Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ƙuruciyar Minal kashi na 13. Wanda marubuciya Miss Aunty Clabanti ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bai tsaya yin wata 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 ba, ya koma cikin ɗakin shi, direct laptop ɗin shi ya ɗauko ya haye gadonsa, sannan ya kunna CCTV ɗin shi domin rabansa da ya duba me ke wakana a cikin gidansa tun shekaran jiya, domin baya buƙatar cin karo da kayan baƙin ciki da ake aikatawa. Ko da ya kunna forwarding ya yi har zuwa na jiya, tukunna ya tsaya tun daga jiya da yamma ya fara kalla har izuwa inda aka kawo Minal. Zaliha ya rango tana rawar kai, tsaki ya ja cikin ransa ya ce, "Dubi wata mai baƙar fuska sai shege rawar kai." Kalla ya ci gaba da yi har izuwa sanda mum ta kawo shi, wani tsakin ya ja tare da yatsa na fuska, sannan ya ɗan kamo gefen lips ɗin shi na ƙasa yana tsotsa saboda takaici. Forwarding ya yi har izuwa yau da safe. Ɓangaren masu aiki ya kalla ya ga suna ta zirga-zirga lokaci guda tunda asuba ne, yawanci ma awwala duk suke kamun suka yi wanka. Minal ya duba ya ga ta tashi lafiya a hankali kamar wanda ƙwai ya fashewa take tafiya, domin baccin bai ishe ta ba. Cikin nutsuwa ya shiga ya ga ta shiga sanda, ta daɗe ba ta fito ba. Ran Yazid ne ya ƙara ɓaci, a hankali ya ce, "Shegiya, ko me take a ciki haka oho?" Can sai ga Minal ta fito ta yi sallah ta fita. Duba falo ya yi ya ga ba nan ya je ba, don haka ya duba ta na kicin. Ai kuwa ya ganta. "To me take yi?" Tsaki ya ƙara ja yana mai cizon leɓensa na ƙasa. Can ya ga ta yi murmushi ta ɗauki tsintsiya ta fita abinta. Kwafa ya yi, wato ma aikin daɗi yake mata, ta saba kenan, ba irin Zakiya ba ce. Zuciyarsa ce ta ce mata, "Kai me kake tsammani daga wajen talaka kamar ta?" Girgiza kai kawai ya yi irin sai zai san abin yi. Ganin shiru ba ta dawo ba ya san cewa ta fara aiki, don haka bai ɓata lokaci ba ya canza kyamara zuwa ɗakin uwar gida sarautar mata. Yawanci ba komai ba ne sai yadda take kuka lokaci zuwa lokaci, da yanda su Sahiru ke sha'aninsu hankali kwance, illa in sun ga tana kuka su tambaye ta matsalarta, in ta ce babu sai su goge mata hawaye suna masu jin tausayinta. Har dai zuwa jiya da aka kai Minal wajenta da kuma sanda suka zo ɗakin da yadda ta yi musa. Da wuri ya ga ta tashi, wanda hakan ya bashi mamaki matuƙa, don shi dai ya san ba sallah take a kan lokaci ba. Ko da ya yi mata magana, ya yi faɗa ya yi fushi har ya haƙura, amma yau ta tashi da asuba, alhamdulillah shiryuwa ya samu matarsa ta fara gyarawa. Wanka ta yi, abin da ya daɗa ba shi haushi, ta shirya tsaf shirinta na zuwa ofis kamar yadda ta saba. Wani ras ya ji a ƙirjin shi. Baƙin ciki ya yi mashi kaluluwa a zuciya, wato ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara da yatsu. Ganin ta ɗauki jakanta ya san cewa ta tafi, hakan ya sa ya koma kicin ya yi playing daga inda ya tsaya, sannan ya fara forwarding a hankali. Can ya ga Sa'at ne sun shiga suna hayaniya, ba a jin me suke cewa saboda yadda muryarsu ya kacame kamar gidan suna. Falo ya ga sun nufa, don haka ya yi pause ya je ya yi playing na falo. Ya fara forwarding, aiko a take playing yana mai ƙara haɗe fuska gami da abin da ya tsana, ta fito tana tafiyar nan tata, wanda ke ƙara ɓata masa rai saboda yadda zuciyarsa ke bugawa a duk lokacin da ya gani. Shara ya ga ta fara tana aikinta cikin natsuwa da ƙwarewa. Shi kansa idan ya ce ba ta da kyau ya san son zuciya ne kawai.
amma ba irin wacce yake so ba ce. Tsaki ya yi, wani wawan tsakin ya ƙara ja, sannan ta ci gaba ya ci gaba da kallon su. Su Binta ya gani sun shigo, nan ya ga sun fara yi wa Minal murmushi, suna magana tare da ƙoƙarin karɓar aikin. Duk yadda ya yi ƙoƙarin jin me suke cewa ya kasa, saboda ya san suke magana kamar marasa gaskiya. Can ya ga sun ƙara hanyar kicin ɗin. Hakan ya sa ya tsayar tare da komawa na kicin ya filayin. Ai kuwa gajiya sun shiga kafin suka fara aiki. Tare suna ta hira, Minal na ta musu murmushi. A ransa ya ce, lalle yarinyar nan wato ta raina ni ko? Wato har wani nasa aikin da na sa ta take kuma har tana murmushi. Lallai rayuwa ba ta yi mata ƙunci ba tukunna. Kwafa ya kuma yi yana ƙara gyara kwanciyarsa tare da janyo laptop ɗin nashi. Sosai sannan ya kashe don takaici ya masa yawa. Rubda ciki ya yi yana mai limshe rikirkitattun idanunsa tare da sauke ajiyar zuciya. Bayan ya yi sallar la'asar ya dawo gida, tun daga mai ƙofar falo ya jiyo ƙamshin abinci. Cikinsa ya ba da sauti na yunwa. Yana ɗago kansa karab ya hango Minal tana sakowa daga staircase. Sanye take da black shirt but da white t-shirt, sai dogon hijabi mai hannu, don haka baya iya hango abin da ke jikinta. Gaba ɗaya ya tsammanin ta ta koma da gudu don ta ɓuya, amma gaba ɗaya sai ya ga tana pretending kamar bata gan shi ba. Wato nufinsa dai tsoro ya sa ta gudu. Ita kwa Minal ƙoƙari take ta koma kicin domin duba abincinta. Don haka da ɗan sassarfa take sakowa, wani abu ya ji ya tokare masa numfashi. Saboda baƙin ciki ya ga alamun yarinyar nan za ta kawo masa raini. Don haka shi ma da sauri ya fara yowa kan Minal, bata ankare ba ta ji ta yi karo da abu kamar da gini. Amma abin da ya bata mamaki shine irin ƙanshin da gadon Yazid ke yi, irin shi ta ji ya bugi hancinta. Taga-taga ta yi kamar za ta faɗi, Yazid ya yi saurin riƙo ta, aiko tsayuwarta na daidai tuwa ta ji an ɗauke ta da mari. Wanda sai da ta ga wani wuta a idonta, sai da wutar jikinta ya ɗauke lokaci guda. Yazid bai ce komai ba, kawai sama ya yi abinsa ya nufi side ɗin shi hankalinsa kwance kamar ba shi ya kafta wa 'yar mutane mari ba. Minal kam sai da ta daskare a wurin na kusan minti 5 kafin hawaye ya tsiraro a idanunta. A hankali take ɗaga ƙafafunta har ta isa isuwa kicin. Ta samu har Atina ta kashe mata, don haka kawai ta ce wa Atinan su ɗibi nasu domin dama yan firij ta yi. Ai kuwa Atina ta ce, "To anti amarya," sannan ta ɗiba musu da na securities ɗin da ake ba abinci. Guntun ta juya a plus ta kai ɗakin Minal. Da sallama ta shiga amma bata ga kowa ba, don haka ta ajiye kawai ta fice abinta. Zuciyarta kalliyawunta har tsinkewa yake. Tana Allah Allah ta ci abincin Minal don ba za ta manta sanda ta ci tuwon nan ba. Minal kuwa tana dawowa ɗaki toilet ta faɗa ta baje a ƙasa sai kuka. Jin alamun an taɓa ƙofar ɗakin ta ya sa ta sassauta murya. Tana jin an fita ta ƙara buɗe maƙogwaro ta sha kukanta kamar umarni ne ake bata. Da daddare Minal na zaune ɗakinta, idanunta suka kumbura sanadiyar kukan da ta yi ɗazu. Sun ɗan sace sai ajiyar zuciya take, wani azababben yunwa ke nukurkusarta kamar me, don haka ta ɗauko filas ɗin da Atine ta kawo mata. Aiko tana ganin abinci mutuminta ta manta da komai kamar ba ita ta gama sharar kuka ba. Ta cinye tana mai siɗe hannu kamun ta ɗauki flask ɗin ta yi kicin domin ta wanke. Kicin ɗin ta shiga ta wanke flask ɗin kafin ta fito jikinta a sanyaye. Shigar jikinta na ɗazu ne, sai dai yanzu ta ɗaura zani domin ba hijabin ɗazu ba ne. Zanin atamfa ne mai kyau wanda ta ɗauko a cikin kayan nata. Wani taku take yi na isa da taƙama da nuna isa da kuma nuna kowa ba kowa ba ne. Tafiyar ta ci gaba da yi ba tare da ta waiwaya ba domin wani bacci da ke ɗibanta saboda gajiyar da ta yi.
Staircase ɗin ta kama za ta hau ta ji an finciko ta. Taga-taga ta yi kamin ta daidaita tsayuwarta da taimakon ginin da ke gefenta. Wani nan nauyin ajiyar zuciya ta sauke kana ta haɗe ranta ta ɗago domin ganin wani uban ne ya yi mata irin bincikar nan. Aiko tana ɗago idonta ta ga Zakiya ta haɗe rai. Ta yi ƙananu da idanu. Ke don ubanki an kawo ki aiki shine kike wa mutane yawo a gida. Sannan baki sa yunifom ba kuma kina jin alamun mutane baki iya gaisuwa ba. Tukunna ma uban waye ya baki damar hawa sama? Ashe an kawo ƙasƙantacciya 'yar uwarki ko? Wacce bata san dokokin gidan mutane ba ta zo tana zufo mana iya yi. Ganin Minal ta kafe ta da idanu ba tare da ta ce komai ba ya sa ta ce, idan baki daina kallo na da wannan shayayyun idanun naki ba, sai na ci ubanki, fita daga nan, sha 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 kawai. Karɓi ki kai min wannan sama tunda abin da kike so kenan. Atine wace ta shiga domin yi wa uwar gijiyarta amaryar Oga Yazid ta jiyo abin da Zakiya ke cewa, shigowa ta ta rusuna tana mai cewa sannu da zuwa anti. Zakiya da ke kallon Minal ta kallo Atine kamin ta kuma kallon Minal ta ce, haka ake gaida ni a gidan nan. Atine ne ta aro wani jarumta kafin ta ce ranki shi daɗe, ai ita ce amaryar. Me? Wannan abar mai zubin aljanu? Jikin Atine na rawa ta gyaɗa kai ta ce, Allah ya ba mu alkhairi ta fice tana mai zazzara idanu. Alamar kiɗimewa don ba ta buƙatar rashin hankali ana zaune lafiya. Minal kam shiru ta yi kamar wata kuliya ta dunƙule a lungu. Takaici yana ta yin komai.